سبحان الله والحمد لله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لئن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. رواه مسلم.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, masu kallonmu da binmu a cikin wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. In ba ku manta ba, mun kawo addu'o'i kusan guda huɗu wanda ya kamata mutum ya yi a lokacin da ya samu kansa a cikin damuwar da ta hana masa gudanar da al'amuransa na yau da kullum. Daga cikin addu'o'in da muka yi, akwai wacce mun riga mun tsallake ta, ko fassara ta ma ba mu ba, shine la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Abinda ka ce, babu wanda ya cancanta a bautawa da gaskiya sai kai, tsarki ya tabbata gare ka, ni na kasance daga cikin azzalumai. Wannan ita ce addu'ar da ake cewa da ita addu'ar annabin Allah Zinnun, shine Annabi Yunus, wanda duk lokacin da mutum ya samu kansa a cikin wani hali na damuwa, idan ya faɗi wannan addu'ar, Allah zai fitar da shi, irin yadda Annabi Yunus alaihi salam ya samu kansa a cikin damuwa bayan ya baro cikin mutanensa, ya nufo wani kogi, ya fada cikin kogin, kifi ya haɗiye shi, sannan ya yi dogon nutso da shi a cikin ruwa. Ga duhun cikin kifi, ga zafin cikin kifi, ga kuma duhun teku da zafin teku. Amma lokacin da ya faɗi waɗannan kalmomi, ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, Allah ya fito da wannan kifi, ya zo ya amayar da shi a tudu. To in ka so ka faɗi wannan, ko ka haɗa ga baki ɗaya ka dinga faɗarsu, ko kuma ka taƙaita akan Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an, Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an, Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an. In ka so kuma ka iya haɗewa ka ce Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an. Ubangiji shine Ubangiji na, ba na haɗa shi da komai. Ubangiji shine Ubangiji na, ba na haɗa shi da komai. Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an. Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an. Idan mutum ya yi kacibir da abokan gaba, maƙiya wanda za su iya cutar da shi, ko wani wanda yake da iko a kansa Na cutar da shi, da ka hango shi, to akwai addu'ar da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya, wacce in an yi ta, Allah ba zai ba wa wannan abokin gaba naka dama a kanka ba, ba kuma zai ba wa wannan wanda ike jin yana da wata sulɗa, yana da wata dama a kanka, Allah ba zai ba shi damar ya cutar da kai ba. Za ka iya cewa: Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Ya Ubangiji, muna sanya ka a ƙirazansu, muna neman tsarinka daga sharrunsu. Ya Ubangiji, muna sanya ka a ƙirazansu, muna neman tsarinka daga sharrunsu. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Wanda ya faɗi wannan addu'ar yana so, yana kuma fatan, yana roƙon Ubangiji ya sanya wannan abokin rigima tasa ya cika da jin tsoronsa, kada ya iya yin kataɓus ballantana ya cutar da shi. Wannan da ike jin yana da wata da dama a kansa, shi ma Allah kada i bashi wannan damar. Yana kuma neman Allah ya tsare shi daga sharrunsu baki ɗaya. Ko kuma ka ce: Allahumma anta adudi wa anta nasiri, bika ahulu wa bika asulu wa bika uqatil. Allahumma anta adudi wa anta nasiri, bika ahulu wa bika asulu wa bika uqatil. Allahumma anta adudi wa anta nasiri, bika ahulu wa bika asulu wa bika uqatil. Allahumma anta adudi wa anta nasiri, bika ahulu wa bika asulu wa bika uqatil. Abinda ka ce, ya Ubangiji, kai ne ƙarfina, kai ne mai taimakona, da kai nake samun kandagarki, kuma da kai nake kaiwa na komo, da kai nake faɗa ya Ubangiji. Ya Ubangiji, kai ne ƙarfina, kai ne mai taimakona, da kai nake ka ba samun kariya, da kai nake kaiwa nake komowa, da taimakonka da ƙarfinka nake yaƙi. Allahumma anta adudi wa anta nasiri, bika ahulu wa bika asulu wa bika uqatil. In kuma kaso sai ka ce: Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan ita ce kalma wacce Annabi Ibrahim ya faɗa lokacin da aka yi yunƙurin jefa shi a cikin wuta. Aka kuma jefa shi, ya faɗi wannan kalmar, Allah ya sanya wutar ta zama sanyi ba wanda zai cutar ba.
Gama cinyewa ya fito babu abin da ta yi masa. Lokacin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam taron dangi da shi da sahabbansa, wannan kalmar suka faɗa, Allah ya taimake su, ya karya abokan gabansu. Alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Suka faɗi wannan kalmar, Allah ya taimake su, ya fitar da su daga cikin damuwar da suke ciki, sannan ya ba su kariya da nasara akan magautansu. Ga addu'ar da mutum zai yi idan ya ji tsoron zaluncin mai mulki. Addu'ar da mutum zai yi idan yana jin tsoron wani mai mulki ko wani mai mukami zai cuce shi, sai ya ce: Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arshil azim kun li jaran min fulan bin fulanin wa ahzabihi min khala'iqik an yafruta alayya ahadun minhum aw yatgha. Azza jaruk wa jalla thana'uk wa la ilaha illa ant. Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arshil azim kun li jaran min fulan bin fulan wa ahzabihi min khala'iqik an yafruta alayya ahadun minhum aw yatgha. Azza jaruk wa jalla thana'uk wa la ilaha illa ant. Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arshil azim kun li jaran min fulan bin fulan wa ahzabihi min khala'iqik an yafruta alayya ahadun minhum aw yatgha. Azza jaruk wa jalla thana'uk wala ilaha illa ant. Abinda ka ce, ya Ubangiji, Ubangijin sammai bakwai, Ubangijin al'arshi mai girma, ka zama mai ba da kariya a gare ni da kawana ɗan wane, wanda ake jin tsoron cutar tasa da zaluncinsa, a nan sai a fito da sunansa ƙarara da sunan mahaifinsa da ƙungiyarsa daga cikin halittunka, kada su samu wata dama a kaina ko wani daga cikinsu, ballantana su min shishigi. Duk mutumin da ka zama mai bashi kariya, wannan mutumin ya ɗaukaka. Yabanka ya Ubangiji ya ɗaukaka, babu wanda ya cancanta a bauta wa da gaskiya sai kai. Ya Ubangiji, Ubangijin sammai bakwai, Ubangijin al'arshi mai girma, ka zama mai ba da kariya a gare ni da kawane ɗan wane. Sai a faɗi sunan mutumin da ake jin tsoro da sunan mahaifinsa, wa ahzabihi, da 'yan ƙungiyarsa daga cikin halittunka, kada su samu wata dama a kaina ko wani daga cikinsu, ballantana su min shishigi. Wanda ka ba wa kariya ya ɗaukaka, yabanka ya girmama, babu wanda ya cancanta a bautawa da gaskiya sai kai. In ka so sai ka bar waccan ka faɗi wannan ka ce: Allahu akbar, Allahu a'azzu min khalqihi jami'an, Allahu a'azzu mimma akhafu wa ahdhar, أعوذ بالله الذي لا إله إلا هو الممسك السماوات السبع أن يقعن على الأرض إلا بإذنه من شر عبدك فلان وجنوده وأتباعه وأشياعه من الجن والإنس. اللهم كن لي جارا من شرهم. جل ثناؤك وعز جارك وتبارك اسمك ولا إله غيرك. الله أكبر. الله أعز من خلقه جميعا. الله أعز مما أخاف وأحذر. أعوذ بالله الذي لا إله إلا هو الممسك السماوات السبع أن يقعن على الأرض إلا بإذنه من شر عبدك فلان وجنوده وأتباعه وأشياعه من الجن والإنس. اللهم كن لي جارا من شرهم. جل ثناؤك وعز جارك وتبارك اسمك ولا إله غيرك. الله أكبر. الله أعز من خلقه جميعا. الله أعز مما أخاف وأحذر. أعوذ بالله الذي لا إله إلا هو الممسك السماوات السبع أن يقعن على الأرض إلا بإذنه من شر عبدك فلان وجنوده وأتباعه وأشياعه من الجن والإنس. اللهم كن لي جارا من شرهم. جل ثناؤك وعز جارك وتبارك اسمك ولا إله غيرك. Wannan addu'ar ana maimaita ta ne sau uku domin Allah ya bada kariya, ya bada tsari daga duk wani mutum wanda zai yi amfani da muƙaminsa ko ya yi amfani da kujerarsa ko ya yi amfani da makaminsa ko wani abu wanda yake takama da shi domin ya cuci bayin Allah. Mutumin da ya karanta wannan, Allah zai shiga tsakaninsa da duk wani mugu. Abin da ka ce, Allah shi ne mafi girma, Allah shi ne mafi buwaya da ɗaukaka daga halittarsa baki ɗaya. Allah shi ne mafi buwaya daga duk wani abu wanda nake jin tsoro ko nake ɗari-ɗari da shi. Ina neman tsari gurin Allah wanda babu wanda ya cancanta a bautawa da gaskiya sai shi, wanda ke riƙe da sammai guda bakwai don kada su afko su faɗo a kan ƙasa sai da izininsa, daga sharrin bayinka, daga sharrin bawanka wane, sai a faɗi sunan mutum, da rundunarsa, da mabiyansa, da 'yan koransa daga cikin aljanu da mutane. Ya Ubangiji, ka zama mai ba da kariya gare ni daga sharrinsu. Yabanka ya ɗaukaka ya Allah, wanda ka ba wa kariya ya buwaya, sunanka ya tsarkaka, babu wanda ya cancanta a bautawa da gaskiya sai kai. Allah shi ne mafi girma, Allah shi ne mafi buwaya daga bayinsa baki ɗayansu. Allah shi ne mafi buwaya daga duk wani abu wanda nake jin tsoro ko nake ɗari-ɗari da shi. Ina neman tsari Da Allah wanda babu wanda ya cancanta a bautawa da gaskiya sai shi, wanda ke riƙe da sammai guda bakwai domin kar su faɗo a kan ƙasa sai dai da izininsa, daga sharrin bawanka wane da rundunarsa da mabiyansa da 'yan koransa daga cikin aljanu da mutane. Ya Ubangiji, ka zama mai ba da kariya gare ni daga sharrunsu. Yabanka ya ɗaukaka, wanda ka ba wa kariya ya buwaya, sunanka ya tsarkaka, babu abin bautawa da gaskiya sai kai. Wannan ita ce addu'ar da ake yi idan aka yi kacibir da wanda ake ga zai yi amfani da damar da ike da ita ta iko ko ta makami ko ta ƙarfi ko ma ta mecece domin ya cuce ka. Akwai addu'ar da ake yi wa abokan faɗa domin Allah ya karya su, Allah ya rusa su. Addu'ar da ake yi wa abokan gaba domin kar su samu dama, kar su samu kafa, ballantana su yi cuta ko su yi mugunta. Ana yi wa abokan gaba irin wannan baƙar addu'a ko mummunar addu'a, sai a ce: Allahumma munzilal kitab, sari'al hisab, ihzimil Ahzab, Allahumma hzimhum wa zalzilhum. Allahumma munzilal kitab, sari'al hisab, ihzimil Ahzab, Allahumma hzimhum wa zalzilhum. Allahumma munzilal kitab, sari'al hisab, ihzimil Ahzab, Allahumma hzimhum wa zalzilhum. Abinda ka ce, ya Ubangiji mai saukar da littafi, mai saurin hisabi, ruguza waɗannan ƙungiyoyi, Allah ka rusa su, Allah ka girgiza su. Ya Ubangiji mai saukar da littafi, mai saurin hisabi, ruguza waɗannan ƙungiyoyi, ya Ubangiji ka ruguza su, ka girgiza su. Allahumma munzilal kitab, sari'al hisab, ihzimil Ahzab, Allahumma hzimhum wa zalzilhum. Wannan addu'ar ana yi wa dukkanin wasu mugaye wanda suke cutar da bayin Allah, masu zubar da jinin bayin Allah, masu kashe bayin Allah, masu lalata dukiyoyin bayin Allah, masu faɗa da addinin Allah, masu faɗa da masu addini, masu riƙo da addini. Wannan ita ce addu'ar da ake musu. Idan mutum ya ji tsoron wasu mutane, ko dai ya hango su daga nesa, ko yana ɗari-ɗarin cewar wasu sun yi taro ko sun game kansu guri guda domin su cuce shi, domin su cutar da shi, su yi masa wata mugunta, to sai ice: Allahumma kfinihim bima shi't, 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 Allahumma kfinihim bima shi't. Abinda ka ce, Ya Ubangiji, kai min maganinsu da abin da ka so. Ya Ubangiji, kai min maganinsu da abin da ka so. Ya Ubangiji, kai min maganinsu da abin da ka so. Ya Ubangiji, kai min maganinsu da abin da ka so. Allahumma kfinihim bima shi'it. Allahumma kfinihim bima shi'it. Mutumin da ike fama da wasuwasi, irin wasuwasin da har ya fara sanya masa kokwanto a cikin wasu al'amura na imaninsa, ko ya fara jin saƙe-saƙe a zuciyarsa wanda furta wannan manya-manyan saƙe-saƙe da suke zuwa masa a cikin zuciya zai iya kai shi ga rasa imaninsa, warware imaninsa, ko zabtare wani kaso mai yawa daga cikin imaninsa. Wanda ya samu kansa irin wannan, na farko dai kada ya miƙa wuya ga shaiɗan da kuma abin da yake riya masa a cikin zuciyarsa. Sannan ya yi ƙoƙari ya zamanto mai ƙarfin halin da ba zai bar al'amuransa na ibada ba. Daga cikin mutane akwai wanda yake samun irin wannan saƙe-saƙe a cikin zuciyarsa, ya dinga jin ko ma addinin musulunci ba gaskiya ba ne, ko i dinga jin cewa Alƙur'ani kamar ba gaskiya ba ne, ko i dinga jin cewar wannan sallar da ike yi wasa ike yi ko ba daidai ike yi ba, ko ma in ya yi ta ba za a karɓa ba. Ya dinga jin cewar ai shi ɗan wuta ne ba ɗan aljanna ba ne, ko ba zai shiga aljanna ba. Ko i dinga ji a cikin zuciyarsa kamar ya zagi mahaliccinsa ko ya zagi annabin Allah da sauran abubuwa dai marasa daɗi da mutum zai dinga ji a cikin zuciyarsa, wanda wani sai kaga ya fara bushewa ina ramewa saboda damuwa. Wani kaga a yi sallah ba zai iya yin sallar ba, ko ya yi alwala ya dinga ganin wannan alwalar kamar ba daidai ba ce, ko ma ya yi ta ya yi sallah kamar ya yi shirme ne. Daga cikin masu wannan lalurar akwai wanda in ya ɗebo ruwa dukkansa in yi alwala sai ya dinga ganin kamar ya yi alwala ne da fitsari, ta inda amma ya yi sallah Allah ba zai dubi sallarsa ba. To wanda yake fama da wannan lalurar, abu na farko da zai yi, ya yawaita faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Abu na biyu, ya yi iyayensa iga ya dakatar da irin wannan mugun tunani. Abu na uku, duk lokacin da tunanin ya bijiro masa sai i dinga cewa amantu billahi wa rusulihi, amantu billahi wa rusulihi, amantu billahi wa rusulihi. Abinda ya faɗa, na yi imani da Allah da manzanninsa. Ko kuma ya dinga karanta wannan aya ta Alƙur'ani wacce take cikin Suratul Hadid, ya dinga cewa huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Waɗannan su ne abubuwan da mutumin da ya gamu da wasuwasi irin wanda ke yakusar imani, irin wanda yake karta imani, ya kamata i dinga yi domin Allah ya yaye masa. Allah ka raba mu da cutar wasuwasi, musamman ma irin wacce za ta taɓa mutum imaninsa ko kuma ta hana shi bautar Allah.
Za mu tsaya a nan sai idan Allah ya kai mu shiri na gaba. Wa sallallahu wa sallama baraka ala sayyidina wa nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
سبحان الله والحمد لله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لئن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. رواه مسلم.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله.